Malam, menene hukuncin shan rubutu a musulunci?
Shi Ƙur'ani Allah ya saukar da shi waraka ne. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Mun saukar da alqur'ani ya zamanto tausayi ne da jin kai ga mu'minai. Wala yazidu zalimina illa khasara. Lalle Qur'ani yana magani, lalle Qur'ani yana warkarwa. To amma ta yaya? Tunda Qur'ani ya ce mana yana magani, yana warkarwa, to sai mu binciki ta yaya za mu yi amfani da shi. Duk wanda ya je sha magani ba ta hanyar da likita ya ce sha ba, ba zai masa aiki ba. Su da shi a roƙi Allah, Allah ya warkar iya yi. Ana iya karanta Ƙur'ani a cikin ruwa. Yanzu wannan ruwa ne a hannuna, sai in karanta Suratul Fatiha sau bakwai, sau takwas, sau tara, sau kaza, wala uzu, falaki da nasi, amana rasulu. Kun ga Qur'ani ne, sai in karanta, sai in sha ko in shafa, duk wannan ya halatta. Amma riwaya bata zo ta ce a rubuta Alqur'ani a bakin allo a sha ba. Wannan gargajiyanci ne. Da haka wacce za ta sha tofi shine ya inganta, amma rubutawa a bakin allo ko jan allo ko farin allo na ƙarfe ko na dalma ko na me, wannan bai halatta ba. Gargajiyanci ne, kuma bai kamata ku je ku ɓata wa kanku lokaci kuna wannan abun ba. Malaman gargajiya su suke wannan, suna neman kuɗi da shi, kuma an yi ta musu wa'azi, an faɗakar da su. Da malami ya wannan, gwanda ya ɗauka ya yi tofi, ya mafi sauƙi. Da haka Ƙur'ani yana magani, ba a ce Ƙur'ani baya magani ba, amma rubutun sha baya cikin abin da salaf magabata na ƙwarai suka ce a yi ko aka kwaɗaitar a yi shi. Ku yi yanda aka samu an ce a yi, shine zai fi muku kuɓuta. Allah ya ganar da mu.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.